Malam dai ya nuna takaicinsa da kuma rashin jin daɗi akan waƙar da shahararren mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara ya rera wata mai zogale wadda ya kira da suna Fatima Mai Zogale. Sai dai ku yadda malam ya ƙalubalanci lamarin akan cewa bai dace ba, al'umma suna cikin wani hali, kuma a halin da ake ciki da ana fama da tsadan mai, ga kuma kayan masarufi sun yi tashin goron zabi a ƙasar ta Najeriya, kuma kazalika gwamnatin nan dai tasu ce, maimakon ya jawo hankalin al'umma tun da yana da magoya baya gurin ganin a san yadda za a sasanta matsalar da ke damun ƙasar, amma kuma ya je fake da wata waƙan mai zogale saboda ya ƙara ɗibe al'umma da dama hankali. Malam dai ya wasu kalamai akan fitaccen mawaƙin wato Dauda Kahutu Rarara. Sai dai kuma da ƙarshe dai za dai ku yadda wasu suka fara bayyana irin nasu ra'ayoyin, domin dai kun san a rayuwa kowane ɗan adam da irin nashi fahimtan. Wasu dai gani suke fa tabbas waƙoƙin da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yake a daidai lokacin da ƙasa ta rikice, wasu na ganin cewa kamar kwangila ce ake bashi. Sai dai wasu kuma gani suke fatan da mawaƙi ne akan komai ma zai iya gudanar da waƙar tasa. A sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Zogalen banza, zogalen wofi. Me za ka karu da shi a jikin wakan zogale? Shi ma ba abin da ya kamata shi kan shararren ya yi ba kenan. Wakan zogale, idan na bukatan ya taimaki mai zogale, ya taimake ta, matsala ya wuce. Ka yi waƙa mana ka gaya wa shugabannin, tunda suna jin magananka. Ka yi waƙa ka gaya musu akan cewa litan mai fa ga halin da ake ciki, akan abin da ya mutu a kai. Duk abin da bawa ya mutu a kansa, a kai Allah maɗaukakin sarki ke tashinsa. Da haka shi yasa mutum ya dage ya zamo mutumin kirki ta hanyar da zai mutu ne a masa shaida akan ya mutu a cikin mutanen kirki. Idan ka saba waƙa, to ka sani a cikin mawaka Allah zai tashe ka, kuma wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Sannan kuma idan ka saba rawa, to a cikin masu rawa Allah madaukakin sarki zai tashe ka. Allah ya ce: Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Mawaka baka gansu ba, a kowane kwazazzabo ga sunan suna faɗan abin da ba sa aikata shi. To yanzu yadda mutane suke ba da daraja da kima mawaka, ba su cika ma ba da kima wa rayuwarsu haka ba. Abun bakin ciki shine ga wani waƙa da ke ta trending yanzu a social media, shine wakan da wani mawaki yayi mai suna Rarara, wai yayi wakan ma wata mai zogale. Daidai lokacin da al'umma, ka duba ka ga wakan nan yadda ya yadu Kano, Bauchi, Kaduna, kowa idan ka duba wannan waƙa sai ka duba ka ga lokacin da ya yi da maganganun da aka fara a kanta, kana iya dubawa in ka dubi viewers sai ka samu mutum 300,000, 400,000 sun kalli wai information ɗin da ke kai. Gidan rediyo na duniya har kusan gidajen rediyo biyu ko uku sun yi hira da ita akan wai zogale. Allah madaran naka ya lalace malam. Yanzu muna sayan mai a gidan mai ₦1,000, wani gidajen mai ɗin 1,200. Ana maganan shinkafa ta sauka, suna ƙoƙarin su mai da ita yadda take. Wai in banda lalacewa irin na mutanenmu, wai datan da ka saya ka saka a wayanka wani tattaunawa ne akan wai zogalen da aka masa waƙa, saboda baka san ciwon kanka ba. Lokaci ne da ya kamata ku yi comment, ina 'yan majalisun da kuka zaɓa, aikin me suke yi? Lokaci ne da ya kamata ku matsa musu namba, ku sa musu pressure. Ya kamata su san cewa nawa kuke sayan mai, su ɗauki mataki akan abin da ya dace. Gidajen mai da suke arewaci, ko da ake maganan man nan ya sauka, wani wasu gidajen mai ɗin ko a Kano wani.
Kun dai ji irin kalamai da kuma tattaka gami da gargazan da malamin nan ya yi wa shahararren mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara akan dai waƙar da ya rera wa Fatima wacce ake mata lakabi da suna Fatima Mai Zogale, wanda dai Allah ya sa kakanta ta yanke tsaka, kamar yadda Hausawa suke faɗa, dare ɗaya Allah kan yi bature. Ita dai Fatima Mai Zogale gaba ɗaya a rayuwarta ma bata fi watanni 2 kacal da fara sai da zogale ba. Jim kaɗan dai bayan mawaƙi ya rera mata waƙa, Nan take kuma al'ummar duniya suka santa. Sai dai kuma malam ya nuna takaicinsa akan cewa ba waƙar zogale ya kamata a yi ba, kamata a mai da hankali akan abubuwan da ke damun al'ummar ƙasar ta Najeriya, tunda dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yana da gagarumar gudunmawar da zai taka a arewacin ƙasar ta Najeriya. Kuma kazalika wannan gwamnati ta APC gwamnatin tasu ce, wanda tun lokacin tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari ake ta fafatawa da kuma irin abubuwa da matsaloli da dama da suke addabar ƙasar. Kamata ya yi mawaƙin, tunda dai yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gagarumin gudunmawar goyon baya social media ta gefen waƙa, to kamata ya matuƙar tunda shi ya kira al'umma suka zaɓe APC, kamata ya ƙara kiran al'umma akan irin halin da ake ciki, ko kuma ya kira shugabanni domin a wai talakawa irin halin da suke ciki. Amma kuma sai ya fake da waƙa akan Fatima Mai Zogale, sai kuma waƙar Allah ya ɗaukaka waƙar a kafafen sada zumunta. Duk da dai dama mawaƙin ba wai ƙaramin mawaƙi ba ne na a zo a gani, mawaƙi ne dai wanda Allah ya riga da ya ɗaura masa jini, kuma kazalika Allah ya ɗaura masa ɗanbin masoya. Shi yasa malam dai yake ganin cewa tabbas a wannan ɓangare a wakan da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya na Fatima Mai Zogale bai kyauta ba, sakamakon ƙasa tana fama ne da matsalan taɓarɓarewar kayan masarufi da kuma irin yadda mai ke ƙara tashin goron zabi a ƙasar ta Najeriya. Shin masu sauraro, kuna ganin irin furucin da malami ya akan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, kuna ganin malam yayi daidai, ko kuma kuma dai kuna tunanin wani abu ne dai saɓanin haka? Da dai za dai mu so da ku bayyana mana irin abubuwan da kuke tunani a shashinmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. A dai halin da ake ciki dai, ita dai Fatima Mai Zogale ta samu gagarumin tarin maƙudan kuɗaɗe daga wasu mukarraban gwamnatin ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin gwamnatin APC na mulkin Tinubu, yayin da dai ministan noma da su Nuhu Ribadu da su ƙaramin minista su T Gwarzo da su Ibrahim Masari da dai dama wasu 'yan siyasa da kuma masu faɗa a jiya ƙasar ta Najeriya ne dai suka tallafa wa Fatima Mai Zogale da maƙudan kuɗaɗe domin dai ta je ta ci gaba da jan jarin zogalen nata bayan da uwar gidan nata wato Aisha ta kore ta. Jim kaɗan dai da ta fito social media ta nuna ƙyashi akan waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Fatima Mai Zogale, akan cewa ta ya za a yi ita ce dai uwar gijiyar Fatima kuma a yi waƙa ba tare da saninta ba, kuma sannan a yi waƙa babu sunanta. Hakan dai ya sa ta kori Fatima Mai Zogale. Amma sai dai kuma da aka tattauna da Aisha, ta ce cewa ita ba kori Fatima Mai Zogale ta yi ba, kawai dai lokacin auren Fatima Mai Zogale ne yayi, kuma kazalika Fatima ta buƙaci a sallame ta. Sai dai kuma jim kaɗan bayan tattaunawa da aka yi da Aisha, ita ma sai Fatima Mai Zogale ta fito ta wasu bayanai akan cewa dama can uwar gidan nata tana ƙyashi da baƙin ciki da hasada da irin ɗaukakar da kuma ci gaban da take samu, domin ko a kwanakin baya cikin watan azumin Ramadana akwai wani wanda ya zo gurin sayan zogale har ya bata kyautan turmin atamfa guda biyu. Ita uwar gidan Fatima Mai Zogale ta buƙaci Fatima da ta bata atamfa guda ɗaya. Fatima ta ce a'a, za ta kai wa mahaifiyar nata ne, ita kuma ta ɗinka ɗaya. Nan take dai uwar gidan ran ta ɓaci a wannan ɓangaren ma dai sai da ta kori Fatima, daga bisani kuma suka sasanta, Fatima tara ta ci gaba da aiki. A sai dai lokacin ɗaukakan ne nan take kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara suka kitibus da ya ta babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Daga nan kuma ya rangada mata waƙa, waƙan da ya trending ya kasance kusan shine ɗaya a duk wani platform da ke ƙasar ta Najeriya, wanda hakan ya sa Fatima Mai Zogale ta ɗaukaka dubbannin al'umma da dama, kowa ke da burin ganin ya ga wace ce Fatima Mai Zogale. Yanzu dai daga yar gida mai sayar da zogale ta koma asalin dillaliya dai zamu ce mai sayar da zogale. Dama shi da haka Allah yake lamarinsa. Amma sai dai kuma malamai da dama kuma haka zalika da wasu al'umma da dama gani suke fa tabbas wannan waƙa ta Fatima Mai Zogale a daidai lokacin da ƙasar ta Najeriya take buƙatar waɗanda masu ƙarfin faɗa a ji domin su tsaya a ƙasar da kuma al'ummar ƙasar domin ganin ko shugabanni za su gyara. Wasu na ganin wannan waƙa an yi ta ne ba a daidai ba, domin kamata da akan fetur aka yi waƙar, wala Allah hakan ya sa shugabanni su ji kuma Allah ya shirye su su gyara irin halin da suka jefa ƙasar ta Najeriya a ciki. Malamai dai da dama dai suna ƙara kira ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara game da kuma ba shi shawarwarin da ya dace da akan ya ci gaba da amfani da lokacinsa da kuma damarsa akan hanyar alkhairi, domin tunda wannan gwamnati yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kira al'umma kuma kazalika suka rangada wa gwamnatin waƙa domin al'umma su fito kwansu da kwarkwatan su zaɓe su. Yanzu kuma al'umma suna cikin wani hali, su kuma sun koma gefe sun yi shiru, kuma kazalika sun ƙara runguman wasu abubuwan da ba zai taimaka wa 'yan ƙasa da komai ba.